Labaran duniya daga tashar Kahuhu Arewa TV. A labaran namu na yau za ku ji cewa a ƙasar Nijar kamfanin man China ya ci gaba da fitar da ɗanyen mai da yake haƙowa a ƙasar. Za ku ji cewa an koma makarantu a jamhuriyar Nijar bayan dogon hutun wata 3. Sojojin Nijar sun gurfanar da Tangari gaban kotu watanni 10 bayan tsare shi da aka yi. Tsoffin mayaƙa da suka tuba sun fara aiki da rundunar sojan Nijar. Matsalar tattalin arziki na ci gaba da yamutsa hazo a ƙasar Nijar ɗin da ta gabata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta Kahuhu Arewa TV. Kamfanin man China ya ci gaba da fitar da ɗanyen mai da ya haƙo a ƙasar Nijar, duk da dai cewa ana ta samun saɓani da kamfanunnukan ƙasashen waje, inda shugaba Abdurrahmanu Tchiani ya ba da tabbacin cewa sun sa ƙafar wando ɗaya da kamfanunnukan Turai, musamman masu haƙar musu uranium. A watan da ya gabata ne dai aka ci gaba da kai komo a kan kamfanin nan mallakin ƙasar Faransa wato Oremo, wanda shugaba Abdurrahmanu Tchiani ya ce ba za su ƙara haƙar musu ma'adini ba. Duk da dai cewa kamfanin ya zuba babbar shiyya a ƙasar wacce su ne suke ɗiban wannan uranium mafi yawa. Wannan abu ya daɗe yana ci wa 'yan ƙasar Nijar tuwo a ƙwarya, duba da yadda ake kwashe musu albarkatun ƙasa wanda ba sa morarsa, wanda sai dai in 'yan wata ƙasar ne suke mora kamar ƙasashen Faransa da Tarayyar Turai. Tuni dai aka ci gaba da kai kawo tsakanin wannan balahira da take faruwa tsakanin Faransa da kuma ƙasar Nijar. Sun karɓi mulki ne a hannun shugaba Muhammadu Bazoum, inda suka fatattaki duk wasu Turawa daga ƙasarsu. Wanda hakan ne yake faruwa a yanzu haka na cewa kamfanin man China kuma ya ci gaba da fitar da ɗanyen mai da yake haƙowa a ƙasar Nijar. Wannan kenan. A nasu ɓangaren kuma sojojin ƙasar Nijar ɗin sun gurfanar da Tangari gaban kotun bayan watanni 10 da tsare shi da aka yi. A yanzu haka ana jiran hukuncin da kotun za ta yanke masa. An kuma koma makarantu a jamhuriyar Nijar bacin dogon hutu da aka yi na watanni 3. Haka kuma a nasu ɓangaren labarin da ya fi jan hankali shine tsoffin mayaƙa, ma'ana 'yan tada ƙayar baya da aka yafe musu kuma suka koma aiki cikin rundunar sojoji, wanda aka ce haka an yi brainwashing ɗinsu, ma'ana goge musu ƙwaƙwalensu da kuma tura musu sabbin tunani na cewa yanzu su tsaya a more su a ƙasar Nijar. Wasu na ganin cewa ba daidai ba ne dawo da irin waɗannan mutane, wasu kuma suna cewa in ba a dawo da su ba su ne masu tada fitina, kuma ya kamata gwamnati ta sa ido sosai a kansu duba da yanayin sun shiga ƙungiyoyi na tada ƙayar baya. Hakan zai ba su damar gano inda abokan aikin nasu suke. A nan ne muka kawo ƙarshen labaran duniyar daga wannan tasha mai albarka ta Kahuhu Arewa TV, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Mun gode.